Assalamu alaikum mutanen kirki, mutanen albarka. Bayan tsawon lokaci, yau na sake zuwa muku da littafin Aunty Pinky Darling. Kun tuna ta kuwa, wacce ta yi gidan 'yan bariki da kuma mijin karuwa? Na san kun tuna ga waɗanda suka saurari littattafan. To yau ga wani brand new muku na Turawa, wato sabo dal, ta ce na nishaɗantar da ku. Labarin nan kam akwai citta oba, to amma mu saurara tare don ciskalewa da kuma kodumo. Bariki da kuɗi, kashi na ɗaya. Haba Samha, yanzu haka na yi da ke? Tun safe da kika fita sai yanzu kika ga damar dawowa? Ai wallahi Allah ne kaɗai zai ƙwace ki a hannuna, shashasha karuwa kawai. Wasu zafafan hawaye ne suka zubo wa Samha. Ta kalli matar ubanta ta ce, kin ga inna, wallahi kar ki sake kirana da karuwa, saboda duk abin da na aikata babu wanda ya sani idan ba ke ba. Ita Hajara idan ba karuwa ba kuma kurtuwa mecece ita? Kaf unguwar na an san bibiyar mazan mutane take, ni kuma sai dai a same ni gida, kuma bari ki ji in gaya miki, birni zan shiga aikatau, saboda na ga alamun mazan garin nan ba kuɗin kirki ne da su ba. Kan uba, lallai sama iskancin ki yayi, ni kike gaya wa magana? To wallahi yau ba sai gobe ba, ki tattara kayanki ki bar min gida, shegiya mai kama da mayu, kalar ki kalar uwarki ma kira. Hehe, inna kenan, kin manta nan gidan ubana ne ba gidan uban wani ba, babu inda zan je sai gobe zan tafi, kuma ki sani zan dawo, komai daren daɗewa sai na yi miki abin da har abada ba za ki manta da ni ba, muguwa kawai, Allah ya isa tsakanina da ke. Inna ta saki baki tana kallon Samha, lallai aikin boka ya karye, yarinyar da ko kallonta ba ta iya yi saboda tsoro, amma yau ita ce take gaya mata magana ba alamar tsoro a tare da ita, lallai da gaske dole ta sake sabon shiri a kanta. Samha kuwa ɗaki ta shiga tana ajiye ledar hannunta, ta fito tsakiyar gida ɗauke da bokiti, ta zuba ruwa ta shiga ban ɗaki ta yi wanka abinta. Sokoto birnin Shehu, wani tamfatsetsen gida ne na gani na faɗa, kai tsaye na afka ciki, babban falon gidan na shiga wanda ya sha ado da kayan more rayuwa kamar ba za a mutu ba. Kai tsaye bedroom ɗin na afka saboda nishin da nake ji sama-sama da kuma kuka-kuka, in ji marubuciyar. Ingarman namiji ne kyakkyawa ajin farko, kai da ka gani ka san ruwa biyu ne, ko ya haɗa jinsi da Larabawa ko kuma Indiyawa, faɗar irin kyawunsa ɓata lokaci ne. Wata matashiya ce ta yi goho sai zuba mata na'ura yake, tana ihu tana kuka, amma sam baya cikin hayyacinsa, sai faman nishi yake da gurnani, kai da kaji ka san jarumin namiji ne ba rago ba a fannin sha'ani. Wani ihu ya saki yana maƙale mata jiki. Yarinyar kuwa tana jin haka ta ture shi, ta sauka kan gado ta fito da gudu ko kaya babu, har ta kai ƙofar falo ta dawo, kiɗin mota kawai ta ɗauka ta sake fita da gudu. Gayan kuwa rubda ciki yana sauke numfashi, kafin ya tashi zuwa bathroom ya tsarkake jikinsa. Yana gamawa ya fito ya shirya cikin manyan kaya, ya fito falon cikin takun izza. Harabar gidan ya fito, masu tsaron lafiyarsa suka zo da gudu, suka buɗe masa mota ya shiga. Kana direba ya ja suka bar gidan. Wayarsa ce ta yi ringin ya kara a kunne. Oke, shi ne kawai abin da ya faɗa ya sauke wayar. Daidai wani babban gida suka tsaya, direba ya danna hon, aka wangala gate ɗin suka shiga. Tun kafin motocin su tsaya, wani matashi ya zo da sauri. Daidai lokacin gayan da ke ciki ya fito suka runguma juna. Matashin ya ce, sannu da zuwa yaya Aman, ya hanya? Kamar wanda aka yi wa dole ya buɗe baki da ƙyar, cikin muryarsa mai daɗi ya ce, yauwa sannu. Daga haka bai sake magana ba, shi ma matashin haka. Daga gani ya saba da halin yayan nasa. Kai tsaye babban falon gidan suka nufa. Sallama Aman ya murya can ciki, idan ba kula kai ba ɗan ƙaramin bakinsu da ya motsa, san ba za ka ji sallamar ba. Kai tsaye ɗaya daga cikin manyan kujerun falon ya zauna, tare da cewa matashin Haidar, ga yawa daɗi ga na falo ina jiransa. Haidar ya ce ba shi da lafiya ne yaya, ba zai iya saukowa ba. Ba tare da ya ce komai ba, ya haura sama zuwa bedroom ɗin daɗi. San bai kula da wacce ke saukowa ba, sai ji ya an rungume shi ana sannu da zuwa my love. A fusace janye ta jikinsa, tare da aika mata wani kallon tsana da kashedi ya wuce. Haidar da ke bayansa ya ce, ke dai Jannat, wallahi kin yi asara banza 'yar wahala, to babu abin da ya Aman zai yi da ke, dan baki cikin kalar matan da za su burge sa. Ko Ladiyo 'yar aiki ta fi ki siffa da dirin jiki na 'ya mace.
Wacce ya kira da Jannat ɗin kana ganin ta sai ka ɗauka namiji ne, domin gaba ɗaya ita da lamba ɗaya ba su da bambanci. Ga shegiyar fuskar ta ba kyan gani. Anya tana da hankali ta rasa wanda za ta so sai Aman, gaye mai ji da kyau, ga kuɗi ga ilimi, ai ko 'yar aikinsa ba ta kai ba. Aman kuwa ɗaki ya samu Dadi kwance kan gado. Hajiya Sara na zaune gefensa tana danna waya. Wani mugun kallo take aikawa Aman. Gefen mahaifinsa ya zauna tare da kama hannunsa. Ya ce, "Dadi, me ya same ka? Shine baka sanar da ni ba? Sai Haidar ne yake gaya min yanzu." Murmushi Dadi ya yi irin na marasa lafiya. Ya ce, "Babana, yau ne fa abin ya same ni. Lafiya ƙalau na tashi har shirin fita na yi. Kawai sai jiri ya kifar da ni. Dakta ya zo ya duba ni kuma ya bani magani." Aman ya ce, "To Allah ya baka lafiya, Dadi." Ya ce amin tare da kallon Hajiya Sara. Kana ya ce, "Sara, ki ɗan ba mu wuri za mu yi magana da ɗana." Tun kafin ya rufe bakinsa ta miƙe tsaye, cike da rashin mutunci ta ce, "Sannu mai ɗa, damar abin dai ni ma na haifa ba za a mun gori ba. Yanzu shi wannan har abin a zo a gani ne, yaro har ya kai shekara 40 sai iskanci yake zubawa ya kasa aure." Ta juya ta fita. Dadi ko kallon Aman yayi, ya ga ko kallo Sara bata ishe shi ba. Ya ce, "Babana, aure nake so kai cikin watan nan, idan ba haka ba yarinyar nan Jannatu zan haɗa ka da ita. Dama kaga tana son ka, saboda kai ta dawo gidan nan, saboda haka bana buƙatar jin komai, sati 2 na baka ba ragi ba ƙari." Shiru Aman yayi kafin ya tashi ya bar ɗakin. Dadi ko da idanu kawai ya raka shi, dan dama ya san haka za ta faru, amma duk fushin da zai yi dole ne sai ya yi aure, ba zai yiwu ya zauna a haka ba. A falo ya samu su Haidar, Hajiya Sara ta saka shi a gaba tana ta zagi, saboda Jannat ta kwashe ƙarya da gaskiya ta gaya mata. Sara na ganin Aman ta ce, "Shi yayan naka banda baƙin jini me yake fama da shi? Babu macen da ke son sa, dan ya samu Jannatu na kula shi har za ku samu damar wulaƙanta ta a gidan nan." Wani murmushin gefen baki Aman ya kana ya ce, "Ai duk baƙin jini na, ina da kuɗin da za su siya min duk kalar matar da nake so, ita wacce kike magana a kanta, ko getman ɗin gidan nan babu abin da zai yi da ita, yarinya kamar wan, kuma bari ki je in gaya miki, idan baki daina zagi na ba wallahi sai na yi maganin ki, kuma zan yi aure, zan auri macen da baƙin ciki sai ya kashe ku." Yana gama faɗin haka ya bar falon, Haidar ya bi bayansa. Jannat kuwa ta fashe da kuka, ta ce, "Momi, wai meye laifina? Menene ba ni da shi wanda ya mace ba ta da shi? Ke da kanki kin ga yadda samari da alhazawa ke rawar ƙafa a kaina, amma banda zagi da hantara babu abin da nake samu a gurinsa." Hajiya Sara ta ce, "Ni ma dai abin yana bani mamaki, amma na san abin da zan yi. Ki yi haƙuri kin ji ko? Ina Yusra ta shiga ne?" Jannat ta ce, "Ba ta nan, ta fita, ta je duba Salma ne." Aman kuwa yana fita, gidan sa abokinsa ya wuce da ke bayan layin. Suna shiga ya tarar da abokin nasa Najib zai fita tare da mominsa. Za su je ziyara a Binji Local Government, wani ƙaramin ƙauye ne da ke ƙaramar hukumar. Bayan sun gaisa, abban Najib ya ce, "Aman, ko za ka zo mu je ka zaga gari? Yau za mu dawo, na san halinku, ba kwa son zama ƙauye, gashi kai baka taɓa zuwa ba." Murmushi wanda ya ƙara wa fuskarsa kyau. Kana ya ce, "Shi kenan Abba, mu je." Haka suka juya suka kama hanya. Ɓangaren Samha kuwa, washe gari ta shirya kayanta tsaf ta fito. Inna Talatu na zaune bakin murhu tana dama koko. Ta ce, "Inna Talatu, ni zan tafi, sai kuma na dawo." Wani kallo ta watsa wa Samha, "Idan kin tafi Allah ya haɗa ki da masifar da ba za ki iya ɗauka ba. Ba dai bariki da kuɗi za ki ba, sai kin dawo. Ina miki fatan ki samo cuta mai karya garkuwar jiki." Wata dariya Samha ta kana ta ce, "Ke ma haka tare da ‘yarki kwartuwa. Ina miki addu'ar tsawon rai saboda Allah ya gwada miki ci gabana, saboda wargaza min rayuwata da kika yi da son zuciya. Na san Allah baya barin mai zalunci, tun a nan duniya wasu ke fara karɓar sakamako kafin a je can lahira." Tana gama faɗin haka ta bar gidan. Inna Talata ta ce, "Idan ke ce mai bayar da sakamako, to don ubanki a bani nawa sakamakon yanzu, shegiya 'yar tasha. Wallahi na tsane ki kamar yadda na tsani uwarki." Samha ko tana jin ta saboda tana nan tsaye bakin soron gidan. Zama ta ta sha kuka sosai, kana ta yi addu'a ta kama hanya ta tafi. Tafiya take sosai har ta bar cikin gari. Ta fito bakin hanya inda ake hawan mashin ya kai mutum har tashar mota. Ta jima tsaye kana ta samu mashin ta hau.
Ba zato ba tsammani mota ta kwashe su, ita da mai mashin ɗin aka zubar da su gefe. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Shine abin da kake ji cikin sauri Najib da Aman suka fito daga motar. Abba da Momi su ma duk sun fito. Direban mashin ɗin babu abin da ya same shi. Samha ce dai kanta ya daki dutse, hannunta kuma mashin ɗin ya danne shi. Cikin tashin hankali suka saka ta mota. Abba ya ce su juya zuwa cikin gari a kai ta asibiti, saboda ta suma, ga jini da ke zuba a jikinta sosai. Aman kuwa duk ya ruɗe, saboda ko mage bai taɓa bugewa ba. Kasa jan motar ya Najib ne ya ja motar. Abba ko kuɗi ya baiwa mai mashin ɗin, kana suka bi bayan su. Aman sai addu'a yake Allah ya sa kar 'yar mutane ta mutu. Aman kuwa sai addu'a yake Allah ya sa kar 'yar mutane ta mutu har suka isa asibitin. Da gudu nas suka karɓe ta zuwa ciki, suka shiga bata taimakon gaggawa bayan sun tsayar da jinin da ke zuba. Ba su fito ba sai kusan awa 2:30. Dakta na fitowa, Aman ya ce, "Ina fatan dai komai lafiya." Murmushi Dr. Z ya yi kana ya ce, "Lafiya lau, alhamdulillah, komai lafiya. Nan da zuwa yamma za ta farka, sai dai akwai wata matsala. Ba na tunanin za ta iya farkawa cikin tunaninta. Za ta iya farkawa ta manta komai saboda muguwar buguwar da ta samu a kanta. Sai dai duk abin da ta iya za ta yi komai, amma ba za ta iya tuna ko wace ce ita ba. Amma fa kowane lokaci tunaninta zai iya dawowa, don ko yanzu da za a samu wani ɗan uwanta ko kuma wanda ta sani, hakan zai taimaka mata sosai." Ajiyar zuciya Aman ya sauke kana ya ce, "Okay, ba damuwa." Wayarsa ce ta shiga ringing, dubawa ya ganin sunan wacce ke kiran ya sa shi jan tsaki tare da mayar da wayar cikin aljihu. Kallonsa Najib ya kana ya ce, "Lafiya dai ko?" "Fine" kawai ya ce mishi. Suna nan zaune asibiti Momi ta ce bari ta je gida, ta sa mai aiki ta dafa musu abincin da za a kawo. Aman ya ce, "No Momi, ki bar shi kawai, na kira restaurant za a kawo, domin ba zama zan yi ba a nan, gida zan wuce da ita da zaran ta farka." Ta ce, "To shi kenan, Allah ya bata lafiya, sai mun yi magana," kana ta fita. Saboda Daddy na waje suka wuce gida. Najib ya ce, "Aman, zan je na dawo. Babe ɗina na jira na don wallahi a matse nake." Wani kallo Aman ya watsa mishi, kana ya kawar da kanshi ba tare da ya yi magana ba. Najib kuwa ya wuce motar sai shiga sai hotel.